Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu. A yau muna tare da ɗaya daga cikin manyan artists ɗinmu na Arewa masu tasowa, kuma one of the influencers, musamman a ɓangaren waƙoƙi irin na zamani, 'yan Gen Z ake cewa ko. Yanzu za mu gabatar muku da Ngulde. Barka da zuwa.
Barka da yaji.
Yawwa. To, bismillah.
Yawwa.
Mun gode sosai. To, ka san duk sanda muka fara program ɗin, mukan tattauna tukunna akan wasu abubuwa da suka shafi al'umma, muna ɗan bringing wani topic akan abubuwan da suka damu society ɗinmu, sai mu ɗan yi tsokaci a kai. Menene kake tunani yake damun society ɗinmu a yanzu da idan kana da dama za ka iya gyarawa?
Kaman industry zan ce?
Ko a ina, industry, a'a, social media, menene kake tunani da za a baka dama za ka gyara?
Eh, ai ba za a ban daman ba ne.
To, barka da zuwa.
Barka, Hajiya.
Mun gode sosai da amsa gayyatar mu.
Ni ma na gode sosai.
Na ji daga Kaduna ma ka taho mana. Mun gode sosai. Za mu so mu ji takaitaccen tarihinka.
Ni wai?
Eh.
Well, sunana Ibrahim Abdullahi. Mutane sun fi sani na da Ngulde. Ni zaunannen jihar Borno State ne, a nan aka haife ni.
Masha Allah.
A nan na yi primary school ɗina, na yi secondary school ɗina, duka a Maiduguri. Sai kuma Allah cikin ikon shi zama sai ya dawo da mu Kaduna. Yes. Wannan shi ne.
Me ake nufi da Ngulde?
Ngulde? Ngulde sunan wani ƙauye ne a Maiduguri. Yes. Local government ne, amma kuma ba local government ba ne, wani ƙauye ne under local government ɗin a Maiduguri. Sunan garin mamana ne. Sai ni kuma nake amfani da shi kamar family name.
Me ya haɗa ka, me ya shiga tsakaninka da amininka Bilal Villa?
Gaskiya ba wani abu. Ina gani wannan duk sharrin media ne.
Sharrin media, amma ai ba a ganin ku tare kamar yadda ake ganin ku da.
Muna haɗuwa mu. Muna haɗuwa. Ko recently ya yi launching EP ɗin shi, na ji.
Amma me yasa ake muku tunanin kamar cewa kun samu ɗan saɓani?
Tunani ne. Amma ba wani nothing, ba abin da yake faruwa.
To, alhamdulillah. Da ka fara sana'ar waƙa, ka shiga industry kuma ka fara waƙa, wani irin ƙalubale ka fuskanta a lokacin da ka fara waƙa?
Eh, gaskiya zan faɗa miki? Wallahi ni ban wani samu ƙalubale ba, sai dai kuɗaɗe. Saboda ban yi nisa ba a harkan gaskiya, ina da waɗanda suka ɗan sassa man hannu gaskiya. So ƙalubalen da na fuskanta, ba zan je ce ban samu wasu challenges ba, amma bai kai ma a faɗa ba gaskiya. Ban samu wasu ƙalubale.
To menene challenges da ka fuskanta, ko da ba su da yawa?
Kaman kin san lokacin da zaka fara abu ba za ka samu support ba kamar lokacin da idan ka fara ka zo ka zama success. So ƙalubalen da kawai na samu kenan gaskiya, ana ɗan mana dariya da, amma yanzu sai dai a ce irin ga shawara mana, kai kaza, kai kaza.
Kai kaza, kai
Shi ne kaɗai challenge, ba wani.
Da waye koya wa wani waƙa da kai da abokinka Bilal Villa? Kai ka koya mishi ko shi ya koya maka waƙa?
Ba wanda ya koya mu waƙa ma junanmu, kowa na iya bakin ƙoƙarin shi ne.
Me yasa kuke yawan yi wa junanku habaice-habaice on social media?
Ni da waye? Hajiya?
Da amininka. Ba kwa yi?
Gaskiya ba ma yi. Wallahi ni ban san da wannan ba.
Allah.
Wallahi.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Tunda dai ka ce ba kwa wa junanku habaici, bari in je gaba. Amma ni dai na san dai muna ji kuma muna gani.
Gaskiya ne, kuma muna sauraro.
Eh, so a waƙa, wace ce waƙarka da ta zama bakandamiyarka?
Gaskiya kusan duk waƙoƙina inda zan yi, alhamdulillah suna ɗan karɓuwa. Saboda duk lokacin da zan yi waƙa ina ƙoƙarin in yi nishaɗantar a ciki kuma in yi passing message. Yes, yanda kowa zai ji. So akwai recently waƙa na da na sake, Riga. Gaskiya shi ma ba laifi, an san waƙa.
Ko za ka iya kai mana baiti kaɗan daga
Allah ya kawo zamani kuma mun dawo. Haba.
Na san mu za mu ɗau gyaɗa, su sai ɓawo. To a tsai da kiɗa, ga malam ya dawo. Sai mu ce su dai a bar su can, mu mun kawo. Ai ni na saka riga, wasu dai kuma sun saka riga ta aro.
Me yasa a yawancin waƙoƙinku kuna sa habaici? Menene dalilin yin haka?
Yanzu a cikin waƙan da na yi akwai habaici?
A'a, like yawanci waƙoƙin mawaƙa a yanzu kamar akwai habaici, kamar saƙo kuke turawa a wasu wurare.
Iya, gaskiya Hajiya, ya fi tafiya. Mu muna kallon abin da na sama da mu suke yi sai mu.
Kai waye kake kwaikwaya a mawaƙa misali?
Kwaikwayo? Kin san fa kwaikwayo daban.
Eh, waye misali kake kallon waƙan shi a matsayin mutum da misali kake dubawa a matsayin shi na mawaƙi kuma kake ƙoƙarin kamo ƙafan shi?
Kamar role model kenan.
Yes.
Gaskiya suna da yawa. Suna da yawa.
Kamar waye?
Kowa ni ina zuwa in saci duk wani abin da na san in na yi zai making sense, ko baiwarka ce ko ba naka ba ce, in dai na ga abin da zan yi, zan iya zuwa in yi mixing ɗin shi ya bani wani abin da mutane za su so, saboda kullum mutane su suna son sabon abu ne. Sai in ɗauko shi. Mutane da yawa kamar su Ado Gwanja, Tijjani Gandu, DJ AB, and more.
Okay. Ka taɓa yin waƙa akan matsalolin da suka shafi Najeriya, amma kafin nan za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To Ngulde, da matsalolin da suke faruwa a Najeriya kamar yadda na faɗa kafin mu tafi. A matsayinka na mawaƙi, wani gudunmawa ka kawo? Ka taɓa yi wa waƙa da ta shafi matsalolin da muke facing a Najeriya a matsayinka na mawaƙin da ake sauraro a yanzu?
Kamar a cikin waƙa in isar da saƙo?
Yes.
Gaskiya ban taɓa yi ba.
Me yasa? Menene dalili? Kana gani idan ka yi ba za a saurara ba?
No, ba wai haka ba ne. Kawai dai maybe lokacin yin ne bai yi ba, amma dai na taɓa yi ma, na yi ma 'yan siyasa waƙa, na ma Uba Sani waƙa. To tun da na mai waƙan nan, wallahi sai jikina ya mutu, don ko sisi bai ba mu ba, kuma ta yi daɗi waƙan. Wallahi.
Ko dai ba a kai inda ya kamata a kai ba?
A ya ji fa.
Ya ji waƙan?
Wallahi ya ji.
Ko za ka iya rera mana baiti ɗaya daga cikin waƙan?
To, kin ga da na samu wani abu dole zan tuna. Amma yanzu
Ka manta da waƙan?
Wallahi na manta.
Ngulde.
Na'am, Hajiya.
Wacce matsala ce kake so a gyara a duniyar waƙa?
A duniyar waƙa?
Eh, musamman a arewacin Najeriya.
Gaskiya matsalar da nake so a gyara, alhamdulillah an fara gyarawa. Sabida da manyan artist ɗinmu ba sa ƙoƙarin yin irin janyo upcoming artist su sa mishi ba su yi bidiyo da shi. So yanzu gaskiya alhamdulillah, in dai ka kiyaye bakinka kuma da rabonka, so za a ma. Kamar ni gaskiya an mun. Kin ga mun yi waƙa da Ado Gwanja, mun yi waƙa da DJ AB. Kuma kin ga dukansu manyan mutane ne. So kuma da ba a yi. To kin ga yanzu abubuwa sun fara saisaituwa.
Me yasa kake tunani da ba a yi sai yanzu?
Gaskiya da ba a yi, Hajiya, ke ma kin sani yanzu da ba mu isa mu zo nan ba. Amma kin ga sanadiyan ƙila wasu waƙoƙin mu da muka ɗan yi.
To ai nan na kowa ne.
To.
Nan na kowa ne ai, Ngulde.
Allah ya kawo mai rabo. Ni dai na zo.
Za mu je mu dawo, jama'a. Ka ce mini baka so ka ɓata wa wasu rai, shi yasa ba za ka iya faɗan gaskiya ba. Me yasa haka?
A'a, ba haka na ce miki ba, Hajiya.
Me kace?
Na ce ba na son yawan magana. Saboda a maganganun da nake yi, na cika surutu, maybe zan iya zuwa in sauka a layi.
Za ka yi ƙarya kenan?
Ba ƙarya ba, maybe zan iya faɗan maganan da zai ɓata ma wani rai ko wani abu makamancin haka. Tunda kin ga yanzu baka san waye zai taimake ka ba a rayuwa. So ya kamata kowa ya kiyaye bakin shi.
To kai kiyaye bakin ka kake yi ne kai musu shiru akan gaskiya?
A'a, ba kiyaye bakina nake ba. Ni kin ga ba a regretting shiru, amma ana regretting magana. So in dai na lissafa abin da zan ce, ina faɗan shi ne kawai, sai in yi shiru, ba na ƙarawa.
Menene burinka a masana'antanka?
Kamar mafarki na?
Burinka, your dreams. Menene kake so ka yi achieving?
A lot. Wallahi suna da yawa. Amma dai mun ɗauko hanya. Tunda dama duk wanda ya taso yana waƙa ko kuma content, bai da wani buri da ya wuce a ce mutane sun fara sanin shi, ya ɗan fara zuwa event haka, yana ansan 'yan canji da sauransu. Alhamdulillah, duk mun kawo wannan stage ɗin, sai dai ko gaba.
Kana yin shi for the passion of waƙan da kake yi, ko kuma kana yi ne saboda kana neman kuɗi?
Gaskiya, gaskiya zan faɗa miki, duka biyu. Passion ɗina ne, kuma ina yin shi saboda neman kuɗi. Saboda mun sha wahala a baya gaskiya, yanzu ne za a nemi kuɗin.
Ka ce da misali mawaƙa, manyan mawaƙa ba sa jan ku a jiki, sannan ba su sa muku verse a cikin waƙoƙinku. Menene kake tunani dalilin da yasa suka dinga yi muku haka?
Eh to, kamar zan iya cewa akwai rabo, sannan kuma maybe akwai wanda suna nan kai baka sani ba, suna kallon abubuwan da kake yi. Kuma ƙila lokaci kawai suke jira, in lokacin ka yayi za su iya maka abin da kake so.
Ngulde, ka taɓa yin wani abu da a yau kana da ka sanin yin shi? Kuma menene shi?
Abin da na taɓa yi nake da na sani? Akwai gaskiya. Da kaman shekara 6, 7 haka, akwai lokacin da mun taɓa yin wani lokacin dai gaskiya yaranta na damun mu. Kin san dole dama a rayuwa in kana haka wataran za ka yi haka, ba wai mun kai wasu ba ne yanzu. Mun taɓa ɗaukan manja a layinmu. Dan wani mai shago ne haka, irin an shiga sallah, kin san ana barin manja akan crate.
Haka.
To lokacin ba sana'a gaskiya. Sai muka ɗauka muka je muka siyar. To sai ta tashi. To kunyan da nake ji shine an zane mu akan layinmu.
Kowa ya gani.
Kowa ya gani kuma ya shaida. So ina regretting gaskiya yanzu, kuma in na tuna abin ina jin kunya, amma dai yaranta ne, kowa ya yi.
Yes. A'a, ba kowa ba ne ba dai.
An ɗan yi fa.
Allah.
Wasu ne ba sa faɗa.
Yanzu akwai wani album da zaka shirya mana nan ba da daɗewa ba ne ba, ko har yanzu dai wani irin saƙo zaka iya ba wa masoyanka, masu kallonka, masu jin waƙoƙinka? Menene za su yi expecting?
Gaskiya waƙa dai ba yanzu zan sake waƙa ba, tunda na riga na saka musu wani. So sai sun gama da wannan kafin sai a ƙara ba su wani. Shawara kuma wanda zan iya ba ma 'yan uwana content creators da masu harka na da kuma wanda suke son su shiga ba su shiga ba. Na farko dai abu ɗaya ne, shine iyaye. Sai ka riƙe iyaye na farko, sai kuma ka yi biyayya. Duk wanda ka tarar a harkan, sai ka yi ƙasa da kanka, ka samu abin da kake so sai ka ɗaga.
Haka.
Yes, wannan shine shawaran da zan ba ma duk wani wanda yake son ya shiga irin harkar.
Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa a social media, musamman a 'yan kwanakin nan. Wani irin shawara zaka ba wa matasa waɗanda misali suke zuwa wani abu ya fita daga wayan mutane a dinga yaɗawa, abubuwan kuma da basu kamata ba a matsayinmu na musulmai 'yan arewa? Wani irin shawara zaka bada?
Eh to, gaskiya a kiyaye sosai, a kiyaye, saboda irin waɗannan abubuwan sun faru ai ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. So kowa da laifin shi, in dai har wannan abin ya faru, kowa da laifin shi. A kiyaye, a kiyaye, a kiyaye, tunda abubuwa ne da suke faruwa ba wai tun yau ba.
Ta Allah ya sa mu dace.
Amin.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Kamar a kullum, idan misali muka tattauna da artist, mukan ba wa masu kallo dama su yi wa guest ɗinmu tambaya. To, waye yake da tambaya? Okay.
Assalamu alaikum, sunana Mu'azu Aminu daga Dawakin Kudu from Judari Jiyar Gwangwan. Yawwa, a da muna yawan ganin ku tare da Bilal Billa.
To shin kai yaransa ne ko kuma oganka ne?
Gaskiya ba haka bane. Mu abokanai ne kawai.
So sai waye kuma?
Assalamu alaikum, sunana Ahmad Bashir, CEO Smart Clothing and Caps. Tambayar da nake so na yi ma ita ce bata wuce guda ɗaya zuwa biyu ba. Na ji raɗe-raɗin ana cewa ana rubuta maka waƙa. Shin da gaske ne ko ba da gaske ba ne?
Gaskiya duk wanda ya faɗa ma bai faɗa daidai ba, ba ni bane.
To.
Sunana Tahir Bala. Tambayar da zan maka ita ce a nan. So tari me yasa mawaƙan hip hop a cikin kalamansu zaka ji suna saka hassada da maganganu dai haka tsakaninsu ya abokan sana'arsu? Amma sai muka ji kuma wannan lokacin ka zo da wasu sababbin abubuwa waɗanda suka sha bamban da irin abubuwan da ake yi a baya. Kamar ka yi wa harkar ne wani updating haka ne saɓanin abubuwan da suke faruwa a baya. Shin me ya ja hankalinka wanda ka canza tunani, ka ajiye wancan layin, ka sake ɗaukar wani sabon layi?
Gaskiya ni dama na daɗe ina son nanaye, standard nanaye. Akwai nanaye, akwai standard nanaye. So wancan waƙoƙin da nake yi a baya na ga kaman ba a karɓan shi. Sai na ce okay, bari in zo da sabon abu mu ga ya za a yi. So shine na yi ƙoƙarin kawo wannan waƙa ta Riga. Cikin ikon Allah kuma sai na ga Yes, mutane sun ji daɗin shi.
Sai ta karɓu. To alhamdulillah, mun gode sosai. To ka san idan aka zo ƙarshen wannan abun zan baka sunayen mutane biyu.
Birthday za su yi?
A'a, za ka zaɓa dai sunan mutum ɗaya a ciki. Ado Gwanja.
Wanda zai ban
DJ AB. Za ka zaɓi mutum ɗaya a cikinsu.
Dukansu gaba ɗayansu ina son su.
Na san kana son su gaba ɗaya. Duk muna son su gaba ɗaya. Amma za ka zaɓi mutum ɗaya a ciki.
Ai yanzu da a ce cewa kika yi kutuma, gaskiya Hajiya kin ruɗa ni wallahi. Kai, ina son su both.
Eh, mu ma haka.
Duk maganan da zan ƙara faɗa miki daga wannan ƙarya ne.
To ina ji.
DJ AB.
To ka faɗa mana abu uku da ka sani game da halayyar DJ AB.
Abba guda uku? Gaskiya na farko, wallahi matsoraci ne. Sai kuma in dai aka zo ɓangaren abinci, ni shaida ne.
Kowa ma.
Yana da ci. Abba yana da ci. Sai kuma ‘yan shawarwari, ni dai gaskiya tun da na taso a arewan nan ba wanda yake kira na, kira na yake yi. Ya kira ni ya ce min wannan abin da kuke kaza ka gyara da sauransu, da an samu wani abu na talla, da shi da Bebeji suna kira na kuma su bani directly, su bani maƙudan kuɗaɗe. So idan na tuna da wannan abubuwan, gaskiya ba zan taɓa mantawa da su ba, saboda an ce mai baka shine naka.
Haka.
Yes.
To jama'a, mun gode sosai, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Ngulde. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi sharing, sannan kuma ku danna mana comment. Kada ku manta ina tura strike. Assalamu alaikum. To ka san idan aka zo akan sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa an biyo ta nan.
Okay, na gane.
Yawwa. Sannan kuma za ka yi mana selfie.
Okay.
Eh.
Zan iya posting amma ni.
Eh, ba komai.
Ko za ki mana ne? Yawwa.
Thank you. Mun gode sosai.
Thank you so much. Yawwa.
Thank you. Da hanya. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Ngulde a yau. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, sannan kuma ku yi mana sharing. Sannan kuma ina tura strike, bana cire mutum. Don't use my content.